Shirin Firdaus Musa Ɗan Tsoho. A shirin namu na yau dai, masu kallon mu, kamar na wato kwanakin baya, muna tare da kwalban mu kuma wadda za mu canki abin da za mu girka shi ma a yau. Yanzu za mu buɗe shi wannan kwalban domin ganin me za mu girka muku a yau, masu kallon mu. To masu kallon mu, a yau za mu haɗa muku wato egg and plantain frittata, sai kuma mu yi sausage and bread roll, sai kuma haɗa muku wato fruit and yogurt salad. To masu kallon mu, kamar yadda ka ji, wani abincin da muka kira duka abinci ne na karin kumallo. Ko kun san cewa karin kumallo yana da amfani da kuma muhimmanci ga lafiyar jikin ɗan adam? To bari mu kawo muku amfanin shi wannan karin kumallon kafin mu fara wannan girkin namu, a dakace mu.
Amfanin karin kumallo ga lafiyar jikin ɗan adam. Sau da yawa ana kiran karin kumallo abinci mafi mahimmanci na rana, kuma saboda kyakkyawan dalili. Kamar yadda sunan ya nuna, karin kumallo yana karya lokacin azumin dare, domin idan mutum yana barci baya cin abinci sai ya tashi. Yana sake cika wadatar glucose ɗinku don haɓaka matakan kuzari da faɗakarwa, yayin da yake kuma samar da wasu muhimman abubuwan gina jiki da ake buƙata don lafiya mai kyau. Yawancin bincike sun nuna fa'idar cin karin kumallo ga lafiya. Yana inganta matakan kuzarinku da ikon fahimtar abu a cikin ɗan gajeren lokaci, kuma yana iya taimakawa wajen daidaituwan nauyin jikinku. Yana rage haɗarin kamuwa da ciwon sukari nau'i na 2 da cututtukan zuciya. Duk da fa'idar karin kumallo ga lafiyarku da walwala, mutane da yawa sukan tsallake shi saboda dalili. Labari mai daɗi shi ne akwai hanyoyi da yawa don sa karin kumallo cikin ranar ku. Me yasa karin kumallo yake da muhimmanci? Lokacin da kuka tashi daga barcin dare, mai yiwuwa ba ku ci abinci har tsawon awanni 10 ba. Abincin karin kumallo yana ƙara kuzari da abubuwan gina jiki a jikinku. Wasu daga cikin mahimmancin karin kumallo su ne: yana ƙara wa jiki kuzari. Cin karin kumallo yana haɓaka matakan kuzari kuma yana dawo da matakan glycogen ɗinku a shirye don ci gaba da haɓaka metabolism na yau da kullum. Tsallake karin kumallo na iya zama kamar hanya mai kyau don rage yawan kuzari, amma bincike ya nuna cewa ko da mutum yana ci ko shan abubuwa masu ƙara kuzari, masu cin karin kumallo sun fi yawan kuzari da safe fiye da waɗanda ba sa ci. Na biyu shi ne abincin karin kumallo yana taimakawa wajen daidaita nauyin jiki. Mutanen da suke cin karin kumallo akai-akai ba sa iya yin ƙiba ko ƙiba mai cutarwa, wato obese. Ana ci gaba da bincike kan dalilin hakan. Ana tunanin cin karin kumallo zai iya taimaka maka wajen sarrafa nauyin jikinku saboda na ɗaya, yana hana manyan canje-canje a cikin matakan glucose na jini, yana taimaka muku wajen sarrafa sha'awar yin ciye-ciye da yawa. Haka zalika, karin kumallo yana ƙosar da ku kafin ku ji yunwa sosai, don haka ba za ku iya ɗaukar duk abincin da ke kusa da ku ba a lokacin da kuke jin yunwa ta kama ku. Na uku, cin karin kumallo da ya dace yana iya rage haɗarin kamuwa da rashin lafiya. Idan aka kwatanta da mutanen da ba sa karin kumallo, masu cin karin kumallo akai-akai suna da ƙarancin haɗarin kamuwa da cutar tsananin ƙiba, wato obesity, da nau'in ciwon sukari na 2. Har ila yau, akwai wasu shaidan cewa mutane da ba sa yin karin kumallo na iya kasancewa cikin haɗari mafi girma na cututtukan zuciya. Na huɗu kuma na ƙarshe shi ne abincin karin kumallo yana ƙarfafa ƙarfin ƙwaƙwalwa. Idan ba ku ci karin kumallo ba, za ku iya samun kanku da jin kasala da kuma rashin fahimtar abubuwa. Wannan haka ne saboda ƙwaƙwalwarmu ba ta samu ƙarfin glucose da take buƙata ba. Nazari ya nuna cewa rashin karin kumallo yana shafar aikin tunaninmu game da hankalinmu, ikon fahimtarmu da ma ƙwaƙwalwarmu. Wannan na iya sa ku ji wasu ayyukan sun yi muku wahala fiye da yadda suka saba.
Ta masu kallon mu, da fatan dai kun saurari muhimmancin karin kumallo, wanda fatan dai masu kallon mu, musamman ma masu son wato ƙauracewa karin kumallo, za a dage domin cin wannan karin kumallo domin cikin ku ya samu amfanin Wato wannan karin kumallon a shirin namu na yau, kamar yadda kuka ji, za mu muku egg and plantain frittata, sa'annan za mu haɗa muku sausage and bread roll, a ƙarshe kuma sai mu haɗa muku wato fruit and yogurt salad. Abin da muke buƙata su ne plantain, koren tattasai da kuma jan tattasai da kuma yelon tattasai. Muna kuma buƙatan ƙwai, muna buƙatan nama, muna buƙatan tumatiri, muna buƙatan albasa, muna buƙatan tafarnuwa, muna buƙatan sinadaran ɗanɗano da na ƙamshi. A nan muna da haɗin wato mixed spice, sai a nan muna da curry, muna da wato sinadaran ɗanɗano da kuma gishiri, muna da kuma attarugu. To masu kallon mu, da farko dai za mu fara da wato markaɗe attarugun mu. To ga attarugun mu bayan mun markaɗe, yanzu kuma muna da zallan tsokan nama. To a cikin wannan naman za mu ɗauko sinadarin ɗanɗano wato Maggi, sai mu barbaɗa a ciki. Rabi za mu sa saboda shi naman babu yawa. Za mu kuma ɗan sa gishiri, mu ɗan barbaɗa ɗan kaɗan. Sa'annan mu ɗibo shi wannan haɗin namu na mixed spice shi ma mu sa. To a daidai wannan lokaci ne za mu juya domin komai da komai su shiga ciki. To za mu ɗan aje naman a gefe domin ya marinating, wato sinadaran ɗanɗanon da muka sa duk su shishiga ciki naman kuma yayi zaƙi yadda ya kamata. To yanzu za mu ɗauko tafarnuwan mu, ga shi nan. Za mu ɗaura shi a nan sai mu wato chopping ɗin shi, mu yayyanka shi ƙanana-ƙanana yadda muke so. To yayi haka, sai in kwashe in aje shi a kwanon mu. Sa'annan za mu ɗauko shi ma albasan mu, chopping ɗin shi za mu yi shi ma. Za mu ɗan yanka shi ƙanana-ƙanana, ba sosai ba amma ƙanana-ƙanana. To bayan mun wato yayyanka albasan mu kuma mun ɗan wato chopping shi tafarnuwan mu, za mu yanka shi wato koren tattasan mu da kuma jan tattasan mu. Koren tattasai da kuma jan tattasan da kuma wato yellow tattasan duka mun riga mun wato wanke su, mun wanke su tsaf da ruwan gishiri. Kamar yadda kuka sani, yana da muhimmanci mu dinga yanke wato kayan lambun mu da ruwan gishiri. Yana da amfani sosai, yana cire wato wasu cututtuka da kuma bacteria da kuma abubuwan da ba a buƙata. Mun wanke wato shi tattasan namu gabaki ɗaya da ruwan gishiri tsaf tukuna kafin muka cire 'ya'yan. Yanzu mun ƙara ɗauraye shi da ruwa, yanzu za mu fara yankawa. To ga irin yankan da ake so, masu kallon mu, sirara. Idan kuka yi la'akari da wuƙan da nake amfani da shi, ina amfani da ɗan ƙaramin wuƙa ne. Na fi jin daɗin shi wannan wuƙan fiye da babban wuƙa. Kuma gaskiya na fi yin hattara da hannuna idan ina amfani da shi ƙaramin wuƙa. Shi yasa a yau nake amfani da shi. Amma za ki iya amfani da kowane irin wuƙa idan har babu matsala. To yanzu mun gama yanka wato koren tattasan mu, yellow da kuma ja. Yanzu za mu kwashe shi mu zuba shi a kwano.
Kar ku ga ina sa hannu ku ce haka kurum ne, a'a, ina ɗan sanda na ɗan wanke hannuna. Idan kuka yi la'akari da hannu, akwai ruwa har yanzu. A yawaita wanke hannu idan za a girki domin hannayenmu na kwashe wato datti da kuma cututtuka da bai kamata mu sa shi a bakinmu ba. To idan za a girki, a yawaita wato wanke hannu yadda ya kamata. Yanzu kamar yadda gani, albasan mu, tafarnuwan mu, tumatir, koren tattasai da jan tattasai da sauran tattasan namu duk mun yanyanka shi, ga kuma markaɗaɗɗen attarugun mu. To yanzu za mu koma kan wato shi sausage ɗinmu. Ga irin yankan da za mu yi masa. Ba a son shi ƙanana sosai, ba a son shi kuma manya sosai. To masu kallon mu, sausage ɗinmu shi ma ya yi haka, za mu samu kwano mu juye shi. Yanzu zan fara yanka wato shi plantain ɗinmu, wadda yana ɗaya daga cikin abin da ke da mahimmanci sosai wajen haɗa wannan girki. To masu kallon mu, yanzu bayan mun riga mun wato ɓare shi plantain ɗinmu, za mu fara yankawa. Ana son irin wannan yankan ne round. Kuma kar ya girma da yawa, kuma kar ya ƙanƙanta da yawa. To masu kallon mu, mun gama yanka plantain ɗinmu, za mu kwashe shi ma mu sa shi a kwano. To masu kallon mu, yanzu mun ɗan sa wato tukunya a wuta, kamar yadda kuka gani babu ko ɗigon ruwa, a saboda haka za mu zuba man gyaɗan mu. Mun sa man gyaɗa, za mu bar shi ya ɗan yi zafi tukunna. To masu kallon mu, man mu na wuta, yanzu za mu ɗan sa gishiri ɗan kaɗan, za mu barbaɗa shi a kan plantain ɗinmu, sai mu jujjuya. To yanzu mun jujjuya, yanzu za mu bar wato shi man mu ya zafi tukunna mu soya shi plantain ɗin. To yanzu man mu ya yi zafi, kamar da kuka gani mun gwada da guda ɗaya kuma mun ga cewa man ya wato yi zafi, za mu fara zuba sauran wato plantain ɗinmu a ciki. Yanzu mun gama zuba wato plantain ɗinmu, za mu bar shi ya soyu har sai ya yi brown tukunna kafin mu kwashe. A dakace mu. Barkanmu da dawowa masu kallon mu, har yanzu muna cikin shirin namu na girke-girken mu na Tozali, inda muke haɗa muku egg and plantain frittata, wadda kuma suke kiran shi wato plantain pizza ko kuma egg and plantain pizza. To yanzu za mu kwashe plantain ɗin, kamar yadda kuka gani ya yi brown, kuma haka muke son sa. Za mu kwashe shi. To masu kallon mu, yanzu mun gama kwashe plantain ɗinmu, za mu wato ja da shi gefe, sa'annan mu rage man nan. To masu kallon mu, yanzu mun rage mai, ya rage kaɗan, za mu ɗan sa wato albasa kaɗan. Sa'annan mu ɗan ɗauko garlic ɗinmu shi ma mu sa kaɗan. Sai mu ɗauko wannan naman mu mu sa shi a ciki. Mun ɗan rage wutan, ba ma buƙatar wuta da yawa, domin wuta ya mai yawa, naman zai nuna amma ciki ba zai nuna kuma ba zai laushi yadda ya kamata ba. To saboda haka muka ɗan kashe wutan. To masu kallon mu, idan muka gani yanzu naman ya yi brown yadda ya kamata, ma'ana kenan ya nuna. Kuma zan ɗan gwada muku domin ku ga cewa tabbas wannan naman ya nuna. Idan har muka sa wannan cokalin, za ku ga cewa naman ya rabe. Kun gani? Ya rabe. Wannan na nufin cewa naman mu ya nuna. To Yanzu za mu juye shi a wannan kwano. To masu kallon mu, kamar yadda gani, mun kwashe naman kazan mu kuma ya nuna yadda muke buƙata, za mu aje shi a gefe. To bayan mun aje shi a gefe, muna buƙatan mai. Ɗan kaɗan, akwai ɗan mai a ciki, amma muna buƙatan ɗan kaɗan kuma. Za mu ƙara kamar cokali ɗaya, in ce cokali kaɗan, rabin cokali dai, rabin babban cokali. Bayan mun sa, za mu ɗauko shi albasan mu da kuma tafarnuwa. Na manta ban ƙara gas ɗin ba, za mu ɗan ƙara wato zafin shi. Za mu juya. Sannan mu ɗauko shi attarugunmu da wannan da muka wato niƙa mu sa a ciki. Bayan mun sa wato niƙaƙƙen attarugunmu, za mu bar shi ya soyu har ruwan ya tsotse. Idan kuka yi la'akari da shi attarugun, ruwa ya yi yawa a ciki, saboda haka za mu bar shi sai ya tsane tukuna. Za ku ga cewa man ya hauro sama kuma ruwan da ke ciki ya tsotse. A dakace mu. To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, haɗin mu, wato fillings ɗinmu kenan a turance, ya haɗu, za mu kwashe. Kamar yadda kuka gani kuma ya haɗu kuma ya yi kyau a ido. Ga su naman mu, sausage, koren tattasai, jan tattasai da komai. Kuma ko a haka ma mutum ma zai iya haɗa shi da shinkafa ya ci abin shi, ko da ɗan taliyan ka za ka haɗa ka ci. Amma wannan za mu yi wato egg and plantain frittata ne da shi. To ga kuma mu ya haɗu a nan wajen. To za mu koma wajen ƙwanmu. To masu kallon mu, mun fasa ƙwanmu a nan, yanzu za mu kaɗa. Za mu kaɗa ya kaɗu sosai. Sa'annan mu ɗan zuba gishiri ɗan kaɗan. To a tukunyanmu za mu ɗan shafa mai. Za mu shafa mai lungu da saƙo, gefe da tsakiya. Mai muke shafawa. Sa'annan mu ɗauko shi ƙwanmu mu zuba a kai. Sai mu ɗauko shi wannan fillings ɗin, shi ma mu sa a ciki. Sai mu juya. Mu juya mu tabbatar cewa komai da komai ya wato juyu, ya haɗu sosai, ƙwan da su sausage da komai ya haɗu. Bayan haka sai mu ɗauko shi wato plantain ɗinmu mu jera. Jerawa ake yi a kai, masu kallon mu. Jera shi za a yi round. Za mu tabbata ya je yadda ya kamata. To shi tsakiyar da kuka gani haka nan wajen, za mu ɗauko wannan shi ma mu ɗan garnishing ɗin shi a tsakiya. Haka, haka, haka. Ga kuma jan haka.
Za mu samu wato foil paper mu mu rufe. Amma idan kuna da wato murfi wadda zai rufe wato fry pan ɗinku gabaki ɗaya, ba ku da matsala da wannan. Bayan mun yi haka, za mu ɗauko murfi mu ƙara rufewa. Sai mu yayyanka extra parts ɗin nan. Kuma mun wato sa foil paper mu, za mu kunna wutar mu, amma za mu sa shi a low heat. Low heat, wato very low heat, ba za mu sa mai wuta sosai ba. To yanzu masu kallon mu, mun kunna kuma mun sa shi on low heat, za mu bar shi har na minti 25. Minti 25 ko kuma minti 20 yayi, amma kafin minti 20 kar a buɗe shi tukunyan, sai ya kai minti 20. A dakace mu. To masu kallon mu, yanzu bayan minti 20 mun wato cire foil paper mu, kuma ga yadda wannan mu ya kasance. Masha Allah, masu kallon mu, yanzu lokaci yayi da za mu yanka abin nan kuma mu samu a kwano ga yadda ya fito. To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, wato egg and plantain frittata mu ya haɗu, wadda ake kiran shi wato dodo pizza. Kuma kamar yadda kuka gani, ya yi kama da pizza, irin pizza wanda aka saba siya a wajen wato ciye-ciye da sauran abubuwa. To ƙarshen wannan shirin namu kenan na haɗa wato egg and plantain frittata. Za ku iya cin wannan a matsayin karin kumallo, za ku iya shan shi da shayi, amma kuma a ƙarshen wannan shirin namu zan nuna muku da me mu za mu yi namu haɗin. Bari mu je ga girkin namu na gaba, wato bread and sausage roll. To yanzu za mu haɗa wato bread and sausage roll ɗinmu. Abin da muke buƙata su ne biredi, bread crumbs, wato niƙaƙƙen busasshen biredi, sausage, sai kuma ƙwai. To da farko dai masu kallon mu, za ku ga ƙwanmu mun zuba wato magi, ɗan gishiri da kuma mixed spice. Yanzu za mu kaɗa shi. Bayan mun kaɗa ya kaɗu, za mu ajiye shi a gefe ɗaya. Sannan shi ma niƙaƙƙen busasshen biredin mu, wato bread crumbs ɗinmu, shi ma mun sa mai su kayan ƙamshi da kuma kayan ɗanɗano. Yanzu za mu ɗan gauraya. Sai shi ma mu ajiye shi a gefe. Sannan mu ɗauko biredin mu. Yanzu za mu yanka wato biredin mu, gefen biredin haka. Wa'innan wuraren za mu cire su, ba ma buƙatar su. Bayan mun cire, ba ma buƙatar wannan wajen. Sai mu ɗauko shi rolling pin ɗinmu, mu rolling biredin mu. Bayan mun yi rolling ne, za mu ɗauko shi cheese ɗinmu mu sa guda ɗaya. Bayan mun sa guda ɗaya, sai mu ɗauko shi wato sausage ɗinmu, kamar yadda kuka gani, sai mu sa shi a tsakiya. Sa'annan mu kama gefen nan haka, mu yi rolling ɗin shi haka. To masu kallon mu, yanzu mun yi guda ɗaya, mu sake yin wani, za mu rolling ɗin shi haka. Sa'annan mu ɗauko cheese ɗinmu mu sa a tsakiya, sai mu ɗauko shi wannan biredin Mu ƙara ɗaukowa, mu yi rolling. Bayan rolling, mu ɗauko cheese ɗinmu. Mu saka a tsakiya, sai mu ɗauko shi sausage shi ma mu sa, sai mu yi rolling ɗin shi. To yanzu masu kallon mu, za mu ɗauka biredin mu, mu dangwala shi cikin ƙwai haka, sai mu fitar, mu sa shi a cikin wannan busasshen biredi, sa'annan mu sa shi a wuta. To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, bread and sausage roll ɗinmu ya haɗu, kuma kwata-kwata ma ba mu wuce minti 10 ba wajen haɗa wannan girki. Ga sauƙi ga kuma daɗi, da fatan dai za ku gwada wannan girki. To yanzu za mu je ga wato abin da za mu haɗa tare da bread and sausage roll ɗinmu da kuma plantain and egg frittata. To masu kallon mu, yanzu za mu haɗa yogurt and fruits salad. To yanzu kamar yadda kuka gani, muna da wato yogurt ɗinmu, wanda shine ainihin abin da ake buƙata, sai kuma strawberry, sai kuma grapes, tufa ja da kore, sai kuma muna da kiwi, kuma a nan muna da kwakwa, wato coconut chips. To masu kallon mu, yanzu za mu fara da wato shi strawberry ɗinmu, za mu raba shi into four. Kowane guda ɗaya za mu raba shi into four. To masu girman nan dole mu ɗan ƙara rage girmansa. To masu kallon mu, za mu kwashe wannan wato strawberry da muka yanka, mu zuba shi a nan. Yanzu za mu ɗauko apple ɗinmu, shi ma mu yayyanka shi. Za mu cire dattin da ke ciki. To shi ma wato jan apple ɗin, tufa kenan, jan tufa, raba shi biyu, shi ma mu cire 'ya'yan da ke ciki. To bayan mun ɗan rage faɗin shi apple ɗinmu, wato tufa, za mu ɗan yayyanka shi medium size. Idan muka gama yanka, za mu kwashe mu sa shi a nan. Za mu yi muna mixing, idan muka yi wato kore sai mu Yanzu za mu yanka wato kiwi ɗinmu, za mu yi slicing ɗin shi kamar yadda kuka gani. To hakan ya yi. Kamar yadda kuka gani, mun zuba apple ɗinmu, mun zuba strawberry, yanzu za mu zuba Mu a ciki. Idan za mu juya wato su fruit ɗinmu. To, bayan ya gaurayu, za mu ɗauko yogurt ɗinmu. To, idan muka gama zuba yogurt ɗinmu, za mu juya. Ta masu kallon, kamar yadda kuka gani, mun sa tufa da komai mun haɗa, kuma mun sa yogurt mu. Wannan shine ake kira wato yogurt and fruit salad. To, za mu yi amfani da wato coconut chips ɗinmu, wato kwakwa kenan, za mu watsa a kai. Da kuma ɗan granola mu mu sa a kai. Sa'annan mu ɗauko kiwi mu, mu ɗan ƙayata kwanon mu haka. To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, mun haɗa muku abincin karin kumallo kama daga plantain and egg frittata zuwa bread and sausage roll, sai kuma mun ɗan haɗa muku wato yogurt and fruit salad. Masu kallon mu, wannan abinci wanda za mu iya amfani da shi a matsayin karin kumallo. Kuma wannan abinci, kamar yadda muka faɗa muku, yana buƙatan wato mutum ya natsu kuma ya haɗa shi, kuma banda haka ba shi da wani ɗaukar lokaci sosai. Kuma kamar yadda muka faɗa muku, shi karin kumallo yana da matuƙar amfani ga lafiyar jikinmu. Da fatan masu kallon mu za a dage domin ganin cewa ba a wato wuce wannan karin kumallo ba. Ya kamata a kowane rana idan mutum ya tashi ya fara cin karo da kuma karin kumallo. Masu kallon mu, a duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. A madadin ni mai gabatar muku da shi, Firdaus Musa Ɗan Tsoho, da kuma abokan aiki na, sai kuma mai ɗaukar nauyin wannan shirin, muke ce muku a huta lafiya.